Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi matuƙar ƙoƙari wajen ba mu labarin kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da malamai a gefe guda suna cewa da hadisan da suka kawo labarin kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga yaran sahabbai ne suka ba da wannan labarin, ba manyan sahabbai ba. Sayyidina Abubakar bai ba da labarin kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, irin su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, domin duk manya ne dattijai. Amma ƙananan yara irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Anas dan Malik, irin su Bara'u bin Azib, su suka ke iya kallon Annabi su ƙurawa Annabi ido, su zo su ba da labarin Annabi yana da kaza. Amma duk manyan sahabbai Annabi ne musu kwarjini, kowa in ya zo kansa a durƙushe yake a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya iya haɗa ido da Annabi. Annabi ko ya ba da baya, waɗannan manyan sahabbai ba sa iya ɗaga kansu su ba Annabi da kallo don su ƙurawa kamanninsu ido. Amma su matasa yara ƙanana daga cikin sahabbai, su suna iya kallon Annabi su ƙura masa ido, wanda har hakan ya sa suka zo suka ba mu labari a cikin hadisai mabambanta, kamar yadda Anas ɗan Malik yake cewa wallahi ido bai taɓa ganin mutum kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ido dai a duniya bai taɓa ganin mutum kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. In dai kyau ne da tsari da zubi, to an gama daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗan Malik ya ce in ka kalli Annabi, fuskar Annabi yadda take sheƙi take haske, tafi abin nan, tafi rana haske da ƙyalli da komai, ko ka ce tafi wata, tafi hasken wata ƙyalli da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne. Ma'ana yana siffanta Annabi fiye da inda mutum ma zai iya misalta kamanninsa. Bara'u bin Azib yake ba da labari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne madaidaici, shi ba shi da tsawo kuma ba gajere ba ne ba, marbu'an ne. Ya ce mutum ne madaidaici, mara tsayi kuma ba dogo ba. Ya ce kuma yana da kafaɗa, kafaɗarsa tana da ɗan faɗi madaidaiciya. Ya ce kansa ba ƙanƙanin kai ne da shi ba kuma ba babban kai ne da shi ba, kansa shi ma madaidaici ne. Ya ce yana da gashi, gashinsa yana zubo da shi bayansa, amma duk da ko ya zubo da shi bayansa baya wuce kafaɗarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mutum ne wanda idonsa yake da matuƙar fari, wajen baƙin kuma yake da baƙi, yana da gashin gira sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya kai ka ce gangarowa yake daga tudu, kuma Annabi in yana tafiya baya waige. Mutum ne da in yana tafiya ba waige yake ba, baya tafiya ya kalli dama ya kalli hagu ya waiga baya. Ya ce kuma fatar Annabi ba fara bace ba kuma ba ja bace ba, ba ta yi ja gau ba kuma ba ta yi fari gau ba. Allah ya daidaita haskensa, haskensa mafi kyan haske aka yi na mutane, wanda duk wanda ya kalli fatar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai so a ce da ma shi aka yi wannan halittar. To haka Allah ya tsara zubi da tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, madaidaici, yana da faɗin kafaɗa, yana kuma da kansa ba ƙato ba kuma ba ƙarami ba, kansa shi ma madaidaici ne, yana da yalwar gashi, gashinsa ko ya zubo da shi baya wuce kafaɗarsa ta baya sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana da ido, yana da kuma farin ido haske, yana kuma da ja, fatarsa kuma madaidaiciya, ba ta yi ja gau ba kuma ba ta yi haske gau ba. Da haka madaidaiciya ce fatarsa, duk wanda ya kalli fatarsa zai sha'awarsa. Ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya kai ka ce gangarowa yake yi daga tudu, baya waige. Kaga wanda ya hau bene yana saukowa daga bene mai hawa biyu ko mai hawa uku ko mai hawa ɗaya, ina ya ga maganar waige? Yana gudun kai ya missing step ya je ya waɗo ƙasa. To haka Annabi yake, gabansa yake kallo sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya. Idza masha yatakhaffa'u, ya ce in Annabi yana tafiya yana kallon gabansa ne kamar, kuma yana da sauri.
Sauri Annabi yake in yana tafiya, kuma saurin ba irin wai in ya wuce kowa ba, a sauri madaidaicin sauri yake, ba gudu ba kuma ba sauri ba kuma ba tafiya ba, sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa a gabansa kawai shi yake, ba ruwansa da wani abu da wanda baya cikin tsarin rayuwarsa. Don haka Annabi yana da waɗannan siffofi. Kaga wanda yake da wannan siffofi shi ya kamata mutane su sanya a gaba, su bi tarihin rayuwarsa, domin lalle kamar yadda Allah ya faɗa cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle wannan annabi ne, banda shi babu wani da a cikin rayuwarsa za ka samu wannan take da Allah ya. Allah Ubangiji ka sanya mu cikin masu bibiyar ɗabi'un wannan annabi da halayensa, ka sanya mu masu koyi. Allah Ubangiji ka sa mu rayu akan sunnarsa, mu mutu akan sunnarsa. Wassalamu alaikum.
Muhammadur Rasulullah. La ilaha.